To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haɗa mu a wannan masada ko maka ko kafa ta Isha FM mai albarka don yaɗa addinin Musulunci da faɗakarwa da kuma yin nasiha ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Duba izuwa ga cewa mu addinin mu ɗan nasiha ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Dar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce addinu an nasiha, shi addini nasiha ne. Qulna liman, sahabbai suka ce nasiha gawa? Qala lillah, sai manzo Allah ya ce nasiha ga Allah, wali rasulihi, nasiha ga manzon Allah, wali kitabihi, nasiha ga littafin Allah, wali a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, da kuma gama garinsu. Malamai sun yi bayani akan me ake nufi da nasiha ga Allah, shine yi masa biyayya da imani da shi. Nasiha ga manzon Allah, ƙaunarsa sama da komai da kuma kaɗaita shi da biyayya, irin yadda ake kaɗaita Allah a babin tauhidi, ba a haɗa shi da kowa cikin ibada, cikin dukkanin sunayensa da sifofinsa. To haka ake kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin biyayya da kuma ƙauna. Ba a daidaita shi da kowa wajen biyayya, kuma ba a daidaita shi da kowa cikin ƙauna. Ya tabbata cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai taɓa zamowa cikakken mumini ba har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi, ma'ana ya so ni sama da kowa, sama da komai, sama da iyayensa, sama da 'ya'yansa, sama da dukkanin mutane baki ɗaya, kai har ma sama da kansa. To da haka wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan nasiha ga shugabannin musulmi shine a yi musu da'a cikin abin da ba saɓan Allah ba. Sannan kuma idan sun karkace wa daidai a matsayinsu na 'yan adam, to wanda yake kusa da su na malamai, in yana da damar ya keɓe da su, to ya musu nasiha daga shi sai su. Idan kuma ba shi da damar haka, to ya musu nasihar ta hanyar da saƙon zai isa zuwa gare su kuma ya ba da ma'ana. To sannan nasiha ga sauran 'yan uwa musulmi ta hanyar yi wa juna nasiha da faɗakar da juna da yi wa juna hannunka mai sanda da gyara kayanka da abin da ya kamata, shi ma ta hanyar da ta dace. Wannan shine abin da aka gina addinin Musulunci a kai. To ɗoriya akan wannan, a gurguje nake so zan yi wa mutane wata faɗakarwa na wani abu da yake faruwa musamman gare mu a nan jihar Kano, duk da cewa abin tun da ta kafar sadarwa yake kai kawo, to zai zama cewa kusan kowa da kowa ma na nesa ya san me yake faruwa. Shine matsayin zanga-zanga a Musulunci. Shin a Musulunci akwai zanga-zanga? Da farko mu sani mu a matsayinmu na musulmi, duk abin da za mu yi wajibi ne ya zama Musulunci shine a gaba da komai, saboda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu ne mu bauta masa, kuma bautan nan ta shiga ko ina da komai na rayuwarmu, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul, ka ce, inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata baki ɗaya, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ina gudanar da su ne ga Allah ubangijin talikai bisa ga yadda ya umarta. La sharika lahu, bana haɗa shi da komai, bana haɗa shi da kowa. Wa bidhalika umirtu, da yin haka ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya. To don haka shi musulmi wajibi ne a gare shi duk abin da zai aikata a rayuwa ne ko da sunan addini ne, ya tuntuɓi mai Allah da ma'aiki suka hukunta game da wannan, domin ya zama ya aikata bisa ga daidai. Shi yasa malaman Musulunci sun yi maganganu da yawa dangane da ayyuka da musulmi zai aikata, tun daga kan ƙudurin zuci har magana da zai furta da baki da kuma ayyuka da zai gudanar da gabansa. Malam Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama, mai littafin Ahlari, yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ba ga musulmi baligi mai hankali ya aikata wani aiki, komin girmansa komin kankantarsa, har sai ya san meye hukuncin Allah akan wannan aikin, na ayi ko kar ayi. In na ayi ne, to yaya za a yi? Sannan ya ce wa yas'al ulama, Kuma dole ne musulmi idan ba malami ba ne to ya rinka tambayar malamai, domin malamai su Allah ya ɗorawa nauyin su wa mutane bayani su fahimtar da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wani al'amari da ya zo wa al'umma, da za su mai da shi zuwa ga malamai, to za su samu mafita. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hakanan ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana, ma'ana in ku ba ku sani ba. To da haka ka tambayi malamai. To sannan ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Kuma duk malamin da za ka yi koyi da shi, ka tabbatar shi ma mai koyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin a ƙarshe koyin ku ya tattara ya tike zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka abubuwa da suke faruwa 'yan kwanan nan, musamman a jihar da nake rayuwa, ita ce jihar Kano mai albarka, da ma wasu sassa na Najeriya, wanda kuma abun ya shafi musulmi, wanda kuma yana da kyau a ce su musulmin su sani, shine magana na zanga-zanga. Shine abin da ake kira da turanci protest, wani lokaci a ce peaceful protest, ma'ana zanga-zangar lumana ko zanga-zangar zaman lafiya. To hakika malaman musulunci sun yi maganganu akan wannan mas'ala, domin mas'ala ce mustajidda. Idan aka ce mas'ala mustajidda, ana nufin wacce a da babu ma ita kwata-kwata, a zamanin sahabbai ba a santa ba, a zamanin Annabi ba a santa ba. So da haka yanzu ne abin ya faru. Dole ne malamai na zamani su tsaya su yi wa al'umma bayani don al'umma ta san matsayin addini game da abin na ayi ko a bari, domin su malamai, kamar yadda na faɗa, su Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa nauyin yin wannan al'amari. To yanzu a hannuna ga littafi mai suna Fatawal A'imma fin Nawazilil Mudlahimma, fatawoyin malamai game da matsaloli masu aukowa wanda a da ba a san su ba, wanda asali lokacin da Annabi ya rayu da sahabbansa duk babu su. To a cikin wannan littafi, a shafi na 63, gashi kamar yadda nake haskawa, zan karanto don a ji menene abin da malamai suka faɗa game da hukuncin zanga-zanga ta maza ko ta mata, ko da sunan ta limana ko ma wacce ba ta limana ɗin ba. A cikin wannan littafi ga tambaya da aka yi wa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan zamani, Sheikh Abdulaziz bin Baz. An yi masa wannan tambaya ne a cikin watan Sha'aban a shekara ta 1413 a garin Jidda, Jidda wacce take ƙasar Saudi Arabia. Kuma an masa tambayar ne a kaset ya amsa, kuma a ƙarshe aka mai da ita a rubuce a littafi ta yadda mai bincike ko mai karatu zai iya komawa ya karanta. To ake cewa halil muzaharat الرجالية والنسائية ضد الحكام والولاة تعتبر وسيلة من وسائل الدعوة؟ Shin zanga-zanga ko protest wacce maza suke yi ko mata don su kishiyanci shugabanni ko jagorori, shin wannan ana ɗaukarsa a matsayin hanya daga cikin hanyoyi na yaɗa da'awa ko na ƙwatar ‘yanci ko makamancin haka kamar yadda ake faɗa? Wahal man ya mutu fiha yu'tabaru shahidan? Kuma wanda ya mutu a wajen zanga-zanga ana ɗaukar mutuwar da ya mutuwa ce ta shahada irin wanda ya mutu a wajen yaƙin ɗaukaka addinin Allah, au fi sabilillah, ko kuma ana ɗaukar mutuwa ce wacce yayi a tafarkin Allah? Fa ajaba rahimahullah, sai Sheikh ya amsa, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ji kansa da rahama, ya amsa da cewa la aral muzaharat an-nisa'iyya wa rijaliyya min al-ilaj. Yace bana ganin muzahara, protest, zanga-zanga ta maza ko ta mata tana kawo magani daga matsala. Walakin ana ara annaha min asbabil fitan. Yace ni ina ganin ta ma dalili ne daga cikin dalilan fitina, wa min asbabi shurur, kuma dalili ne daga cikin dalilai da suke kawo sharri a cikin al'umma, wa min asbabi bughdin nas, kuma yana daga cikin dalilai da suke jawo wa mutane kiyayya, wa ta'addi, da ƙetarewa juna iyaka, ala ba'din nasi bi ghairi haqqin, ga mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Domin ta hanyar zanga-zangan nan, wanda bai ji ba bai gani ba, wani za a ritsa da shi, wani za a satan masa kaya, wani za a cutar da shi, wani za a kashe shi, wani ma za a yi masa abin da ba shi ya nufi ba kuma ba shi ba da niyyarsa ba. Sai ce walakin al asbab shar'iyya, sai dai dalilai na shari'a, al mukataba wan nasiha, shine yin rubutu da kuma yi wa juna nasiha, wadda'awa, da kuma yin kira ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, bi turqi shar'iyya, ta hanyoyin da shari'a ta shar'anta.
Sharahaha ahlul ilmi, wanda malamai sun riga sun yi bayani na irin waɗannan hanyoyi. Wa sharahaha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa atba'uhu bi ihsan, kuma sahabban annabi da masu bin tafarkin annabi da gaske sun riga sun yi bayani, su ne malamai na Allah a cikin littattafai kamar irin waɗannan. Bil mukatabati wal mushafaha, wasu sun yi da baki, wasu sun yi a rubuce. Ma'al amiri wa ma'as sultani, suka ce ta wannan hanya ne ake isarwa da shugaba nasiha ko gyara, ko dai kai masa da baki ko kuma kai masa a rubutu. Wal ittisali bihi, ko kuma kai waya da shi. Wa munasahatuhu wal mukatabatu lahu, kai masa nasiha a baki ko ka rubuta masa. Duna tashhiri alal manabir, ba tare da fitowa ana shaharawa akan mumbari ba. Bi annahu fa'ala kaza, cewa ya aikata kaza, abin nufi in dai kana da hanyar saduwa zuwa gare shi. Wasara minhu kaza, ko kuma abu kaza ya faru daga shugaba. Sai ya ce wallahu musta'an, Allah shine abin neman taimako dan ya shiga cikin al'amarin mutane kuma ya kawo gyara. Sai ce wa qala rahimahullahu fi ma'rad raddihi ala Sheikh Abdurrahman Abdul Khaliq. Akwai wani malami daga cikin malamai wanda ake kira da suna Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, wanda shi kuma yayi fatawa da cewa za a iya yin zanga-zanga, kamar yadda wasu zaka ji suna faɗa, babu hujja, babu aya, babu hadisi. Na farko dai mun sani zanga-zanga nan daga wajen wanda ba musulmi ba aka kwaikwayo ta, wanda su kuma Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya ya ba mu ƙa'idar cewa kada mu koyi da su. To sai shi wannan malami ya ce ai zanga-zanga babu laifi, za a iya yin ta. To shine Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, da aka gaya masa sai yake ba da amsa har ila yau kamar haka yadda za mu karanta. Yace anna min asalibin nabi sallallahu alaihi wasallam fi da'awa at-tazahurat wal muzaharat, ay al muzaharat. Wancan malamin ya ce wai yana daga cikin hanyoyin da annabi yayi da'awa wai akwai zanga-zanga, protest, akwai muzahara. To shine Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya kalubalance shi, sai ya ce wala a'lamu nassan fi hadha al ma'ana, ban san inda nassi ya zo ba game da wannan magana da wannan mutum ya faɗa, ko a ƙur'ani ko a hadisi, inda annabi ya taɓa zanga-zanga ko ya yi umarni da a yi zanga-zanga. Ya ce fa'arjul ifadata amman zakar zalika, ina neman a kawo min dan in fa'idantu fa'ida ta ilimi, wanda ya faɗi wannan magana to ya kawo hujjarsa, ya kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa bi ayyi kitabin wajadtum dhalik, kuma ya ce a wani littafi aka samu dan in je in duba. Sai ce fa in lam yakul lakum fi dhalika mustanadun, idan babu madogara game da wannan magana, wacce haka ne babu madogara a kanta, ya ce fal wajibu ruju'u an dhalik, dole ne mutane su hannu su bar irin wannan abubuwa. Yace li'anni la a'lamu, domin ni ban sani ba, fi ayi shay'in minan nususi ma yadullu ala dhalik, wani abu ne na daga nassosin shari'a yayi nuni da ai haka. Walimadha ولما قد علم من ولما قد علم من المفاسد الكثيرة fi isti'mal al-muzaharat, ya ce kuma ga abubuwa da yawa da aka sani na barna da suke faruwa ta hanyar wannan zanga-zanga da mutane suke yi. Yace fa in sahha fiha nassun, inda a ce akwai nassi da ya ce ai zanga-zanga, to fala budda min idahi ma jaa bihi nassu idahan kamilan, dole ne da malamai za su yi bayani game da nassi na wanda ya bayani akan ayi zanga-zangar, bayani wanda zai gamsar da mutane, kowa ya san matsayinsa. To dai ala ayyati hal, har ya ci gaba da cewa hatta la ya ta'allaka bihi almufsiduna bi muzaharatihim albatila, ta yadda waɗanda suke riko da cewa za a yi zanga-zanga don kawo canji ko kawo sauyi ko isar da duna damuwa ga shugabanni za su riƙe wannan bayani ɗin. Ya ci gaba da bayani haka har ya kai zuwa ga bayanin hukuncin wanda ya mutu a irin wannan. Wanda ya mutu a irin wannan hali ya mutu a cikin mummunan yanayi, kamar yadda malamai suke faɗa, ya mutu mutuwa irin ta fitina. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To ba wannan ne kaɗai abin da nake so in kai mu zuwa gare shi ba, wannan kaɗan ne daga cikin ishara na maganganun malamai akan hukuncin zanga-zanga. Abin da ya faru shine waɗansu sun fito a kafafen sadarwa suna cewa aina na Aisha ma ta yi zanga-zanga, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi yaƙin Jamal, lokacin da ta fita zuwa ga yaƙin Jamal. To wannan shine nake so in nuna waɗanda suke faɗar wannan maganar suna faɗanta ne da molanka, domin ba su kawo wata hujja daga cikin hujjoji na malamai da suka ce wannan abin da Aisha ta yi zanga-zanga ba ne, ko kuma abin da Aisha ta yi daidai ne ba. Na farko dai mu sani cewa Nana Aisha uwar mumini, Allah ya kara mata yadda, matar Annabi ce kuma sahabiyarsa ce.
To sannan aikinta yana zamowa hujja ne idan bai ci karo da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar a yi ba. Domin Nana Aisha za ta iya yin ijtihadi, sannan za ta iya yin daidai, kuma za ta iya yin kuskure a matsayinta na 'yar adam. Idan ta yi ijtihadi, in ta yi daidai tana da lada biyu, in ta yi kuskure tana da lada ɗaya. Sannan a lokacin da maganar kowane sahabi ya ci karo da maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko aikinsa, to abin da Musulunci ya ce a yi shine abu Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙyale wa dukkanin wani sahabi ko wani malami ko wani shugaba wani abu nasa da ya saba wa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. To akan wannan magana da ake jingina wa Nana Aisha ta ƙarya da zalunci cewa ta yi zanga-zanga, shine na kawo mana littattafan malaman Musulunci wanda zan karanta mana wasu a gurguje daga ciki. Wannan littafin da yake hannuna sunansa Aljami li Ahkamil Qur'an, littafin tafsiri ne na Imam Al-Qurtubi, shine juz'i na 7. A ƙarƙashin tafsirin ayar Suratul Ahzab, Allah madaukakin sarki ya ce wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wanda ita ce aya ta 33 a cikin surar. Allah yana umartar mata da su zaman su a ɗakunan su, kada su fita fita irin ta jahiliya, ma'ana fita irin ta wanda ba musulmi ba, wanda suke yi a da can da kuma a yanzu. To a ƙarƙashin wannan ayar, al-Imam al-Qurtubi ya kawo tafsirin ayar da kuma maganganun malamai, sannan ya kawo maganar fitanna na Aisha a lokacin da aka yi yaƙin Jamal. Sai yake cewa الثالثة, mas'ala ta uku ƙarƙashin mas'alolin da Imam al-Qurtubi ya fitar a ƙarƙashin ayar, sai ce zakara Tha'labi wa ghayruhu, Imam Tha'labi da waninsa sun ambata anna Aisha, ta cewa na Aisha uwar mumine, kanat idza qara'at hadhihi al-aya, in ta karanta wannan ayar da ta ce mata su zauna a gida, ta biki takan yi kuka, hatta tabulla khimaraha, har sai ta jiƙa mayafinta saboda zubar hawaye. Sai ce, sai lamba, sai kawo inda ya ɗauko wannan maganar, sai ya faɗi inda ya ɗauko wannan maganar, ya ɗauko ta ne a cikin littafin Al-Muharrarul Wajiz. Sannan ya ce zakara Ibn Atiya fil masdar sabiq, Ibn Atiya ya faɗi wannan. To yadda maganar take ga ta kuma a cikin littafin Aljami li Ahkamil Qur'an na Abubakar Ibn al-Arabi, shi ma a ƙarƙashin ita wannan aya dai da ya kawo shi ma tafsirin ayar da sauransu, sai yake cewa na'am, kafin in kai ga haka sai mu sake komawa cikin littafin Aljami li Ahkamil Qur'an na Qurtubi. Sai yake cewa arrabi'a, mas'ala ta huɗu, ya ce qala Ibn Atiya, Ibn Atiya ya ce buka'u Aisha, kukan da Nana Aisha take in ta karanta aya wa qarna fi buyutikun, ya ce inna ma kana bi sababi safariha ayyamal Jamal, tafiyar da ta yi ne a lokacin yaƙin Jamal, da ta fito daga gida ta kama hanya za ta yi wata tafiya wanda hanya ya haɗa ta da waɗanda suke zanga-zanga ko fitina, ko in ce waɗanda suka fito yaƙi a wannan lokaci, amma ba dan wannan ita Aisha ta fito ba. Ya ce wa hina izin qala laha Ammaru, a lokacin ne ma ɗaya daga cikin sahabbai, Ammaru ɗan Yasir, yake cewa da ita inna Allaha qad amaraki an taqarri fi baitiki, Allah madaukakin sarki ya umarce ki ki zaman ki a ɗakin ki, kar ki fito. To shine sai yake cewa qala Ibn al-Arabi, anan Imamu al-Qurtubi yake so ya hakaito maganar Ibn al-Arabi. To za mu koma cikin littafin Ibn al-Arabin mu karanto maganar kai tsaye, shi ma littafin Aljami li Ahkamil Qur'an. Sai Imam Ibn al-Arabi yake cewa al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar a ƙarƙashin wannan aya ta wa qarna fi buyutikun, ya ce ta'allaqa ar-rafida la'anahumullahu bi hadhihi al-aya. Yan Shi'a masu zagin sahabbai sun riƙe wannan aya ala ummil mu'minina, suna zagin Aisha da ayar. Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, idh qalu, suna cewa innaha khalafat amrallahi wa amra rasulihi, ai Aisha anan ta saba wa umarnin Allah da umarnin manzon Allah, wa kharajat taqudul jaisha, ta fito tana jagorantar rundunar mayaka, wa tubashirul huruba, kuma tana yin yaƙi da kanta, alhalin duk Annabi ya hana wannan. Yace wa taqtahima ma'aziqal harbi, tana shiga surƙuƙi na yaƙi, wa darbi, da doke-doke, fi ma lam yufrad alaiha wa la yajuzu laha, cikin abin da Allah bai farlanta mata ba, sannan kuma bai halatta ba gare ta tayi. To shine sai yake cewa wa qad husira Usman, yadda abin ya faru lokacin da aka zo aka tsare gidan Sayyidina Usmanu da za a kashe shi. Falamma ra'at zalika, Yayin da Aisha ta ji labari ta ga haka, amarat bi rawahiliha, sai ta yi umarni da dawakanta da abin hawarta, fa qurribat, sai aka kawo mata, litakhruja ila Makka. Ita Aisha ta fita ne dan ta bar gari ta tafi Makka, ta bar Madina kenan. Faqala laha Marwanu, sai Marwanu ibn al-Hakam ya tare ta a hanya ya ce da ita: ya ummul mu'minina, ya uwar mu'minai, aqimi hahuna, karki tafi, ki tsaya, wa ruddi haula'i ru'a'a, ki maida waɗannan mutane waɗanda suke neman su yi wa Usmanu ta'addanci, an Usmana, ki hana su su kai ga aiwatar da abin da suka yi nufi su yi wa Usman. Fa innal islaha bainan nasi khairun min hajjatiki, domin ki tsaya ki sasanta tsakanin mutane ki sulhu yafi a ce kin tafi aikin hajji. Sai Imam al-Ibn al-Arabi yake cewa, Abubakar ibn al-Arabi ya ce, wa qala ulama'una, malaman mu na Malikiya suna cewa, rahimahumullahu, Allah ya ji kansu da rahama, inna Aisha kanat nazarat alhajja, Nana Aisha ta yi bakancan cewa za ta je aikin hajji ne qabla alfitna, kafin a fara abin da aka yi na fitina a garin Madina. Falamma sarat takhalluf, falam tara takhallufa, bata ga dacewar ta fasa aikin hajjin ta ba duk da cewa gari ba lafiya, an nazariha, ta fasa bakancanta. Walau kharajat an tilka tha'ira lakana dhalika sawaban laha. Kuma ya ce malamai wasu sun ce da a ce ma Aisha ta fito ne da niyyar ta zo ta hana mutanen su yi wannan barnar, ba wai zanga-zanga ba kamar yadda wasu ke faɗa, ya ce to da hakan ma daidai ne, ta fito da niyyar ta hana barna, ba wai ta fito da niyyar zanga-zanga kamar yadda wasu suka canja magana suke cewa wai Aisha ta fito da niyyar zanga-zanga ba. Wannan zalunci ne. Sai yake cewa wa amma khurujuha ila harbil Jamal, amma fitatta da ta yi zuwa ga yaƙin Jamal, ya ce fa ma kharajat li harbin, ba dan yaƙi ta fito ba, walakin ta'allaqan nasu biha, mutane ne suka zo suka tare ta, wa shakau ilaiha, suka yi mata koke, ma saru ilaihi min azimil fitan ko fitina, na abin da suke gani na ya gari ya cika da fitina, babu zaman lafiya, wa bi taharujin nasi, kuma suna ganin mutane sun shiga halin kunci da halin tashin tashina, wa rajau barakataha fil islahi, suka ga idan Aisha ta zo ta sa baki to za a samu sulhu, za a samu daidaito tsakanin hukuma da kuma mutanen gari. Wa tami'u fil istihya'i minha, suna ganin kowa yana jin kunyarta, yana jin maganarta. Idza waqafat ila al-khalqi wa dhannat hiya dhalika, idan ta tsaya gaban mutane kuma aka tabbatar ita ce, to fa kharajat muqtadiyatan billahi fi qawlihi ta'ala, dan haka sa hakan ne yasa ta fito tana mai riko da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ma'ana dai ta fito ne dan sulhu, ba ta fito ne dan zanga-zanga ba kamar yadda wasu suke faɗa, wanda wannan magana ce da ka babu ita a littafi, babu wani malami daga cikin malamai da ya taɓa cewa Aisha ta fito zanga-zanga. Wa bi qawlihi, kuma sannan Aisha abin da yasa ta fito dan ta sasanta tsakanin mutane ta dogara ne da faɗin Allah, wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, idan ɓangare guda biyu na musulmi suna fitina to ku sasanta tsakaninsu. Ibn al-Arabi sai ce wal amru bil islahi mukhatabun bihi jami'un nasi, umarni na sulhu da Allah ya ce a yi bai shafi iya maza ba har da mata, shi yasa Aisha ta zo dan sulhu. Amma ba Aisha ta fito ba ne dan protest ko ta fito dan zanga-zanga, ballantana har wani ya fake da wannan fita ta Aisha ya fito da matan mutane zanga-zanga ko makamancin haka. To sannan Ibn al-Arabi ya ci gaba da cewa au abdin falam yuridillahu bisabiqi fadlihi wa nafizu hukmihi ayyaqa islahun. Duk da Aisha ta fito dan ta sasanci, dan ta sulhu, amma Allah bai kaddara wannan sulhu ya tabbata ba da fitowar Nana Aisha. So da haka dai wannan, saboda lokaci a gurguje, shine abin da malaman musulunci suke faɗa. Fitowar Nana Aisha a faɗan Jamal, wasu sun ce ba ma tafiya ce ma ta fito da ita, hanya ta haɗa ta da inda ake abin, za ta wuce ta garin mutane sun tattaru a hanya, sannan suka roƙe ta cewa ta zo ta shiga tsakani don a samu sulhu. Aikin haji ita za ta je, ta yi bakance tun gari yana zaune lafiya cewa za ta je aikin haji. Da aka fara samun fitina kuma ta gaba za ta fasa bakancenta ba, ta fito za ta yi tafiyarta. To sannan kamar yadda muka ji a baya, da yawa daga cikin sahabbai sun yi wa Nana Aisha faɗa cewa ta koma gida. Daga cikinsu akwai Ammaru ɗan Yasir.
Wanda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, mun faɗi magana Ammaru cewa Allah ya umarce ki ki zaman ki a gida, kar ki fito. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ita kanta Aisha idan ta tuna, duk da ba dan wannan ta fito ba, amma dai fitowar ta faru da ƙaddara Allah, takan yi kuka har sai ta jiƙa hijabinta da hawaye, wanda wannan ma duk Ibn al-Arabi ya faɗa. To da wannan nake so in fahimtar da al'ummar musulmi. Na farko, mu sani cewa yana daga cikin mafi girman zunubai a wajen Allah ka faɗi abin da baka sani ba. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan kalma ta zanga-zanga ya jingina ta ga Nana Aisha uwar muminai, to ya zalunce ta, ya mata sharri, ya mata ƙage, ya mata ƙazafi. Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Duk wanda ya ƙirƙiri wani kire ko wani zunubi ya jingina shi ga wanda bai ji ba bai gani ba, to ya sani ya aikata babban laifi, kuma a ranar lahira sai Allah ya muku hisabi da shi. Sannan mun faɗa tun a farko matsayin malaman musulunci game da zanga-zanga. Musulunci babu zanga-zanga a cikinsa. Sannan waɗansu sukan yi wani sakaran tunani, sukan ce wai to ai ana yaƙi ma. Tabbas mata suna iya zuwa yaƙi, maza suna iya zuwa yaƙi, amma ba a ƙiyasin zanga-zanga da yaƙi, saboda shi yaƙi nassi ya tabbatar da shi, zanga-zanga kuma babu wani nassi da ya tabbatar da ita, kuma babu maganar ƙiyasi a nan. Saboda me? Saboda a ƙa'ida shine akwai abubuwan da baka ƙiyasi a kansu, in kai ƙiyasin zai zama ƙiyasi ma alfariki ko ƙiyasi fasidi, kamar yadda malamai suke faɗa. Misali, irin abin da Kiristoci suke cewa ne wai za a ci mushe, saboda me? Saboda ai mushe yankan Allah ne, Allah ne ya yanka, kai ka ci yankan kanka ma ballanta na yankan Allah. To kaga wannan shine irin abin da masu irin wannan tunani suke, ma'ana aka je yaƙi ma ballantana kuma zanga-zanga. To wannan ba haka bane. Shi yaƙi yana kawo amfani, sannan kuma yana kawar da barna, amma ita zanga-zanga barna take kawowa, ba ta kawo amfani, kamar yadda yau da gobe ta tabbatar. Sannan asali aiki ne na kafirai, wanda a ka'ida ta addinin musulunci Allah maɗaukakin sarki ya hana mu koyi da su. So da haka ina fatan al'ummar musulmi, yana daga cikin abin da ya zame mana wajibi mu iya bakin mu a kansa shine faɗar abin da bamu sani ba game da addini. Wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Haka ya ce: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allah ya haramta dukkanin dangin alfasha, ya haramta dukkan dangin zunubai, ya haramta faɗa masa abin da baka da ilimi da sunan addini ko da sunan hukunci. Shi yasa a wata ayar ma ya ce: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku faɗa da bakinku abin da ba ku da sani game da shi na ƙarya, ku ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne. In kun yi haka kun yi wa Allah ƙarya, kuma ku sani masu yi wa Allah ƙarya ba za su taɓa samun rabo ba a gobe kiyama. Sannan kamar yadda nake gaya wa waɗansu wanda muka tattauna da su cikin masu fahimta, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi ya yi kuma wanda mata za su yi, to Allah yana cewa annabi ya fara ne da matansa da 'ya'yansa. Yanzu mu ɗauki misalin ayar hijabi, da Allah zai ce mata su sa hijabi, da annabi da matansa ya faro, ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya kai wannan annabi, ka ce da matanka da 'ya'yanka, sannan ka ce da sauran matan mumine. Ma'ana shi shugaba idan abu ya shafi mata, to matarsa ake so a fara gani a gaba kafin matan mutane. In dai zai ce matan mutane su yi, to ya fara da tasa. Hakanan in zai ce 'ya'yan mutane mata su yi, to ya fara da nasa. Wannan shine abin da Allah ya umarci annabi da shi. Haka da Allah zai ce annabi yayi tofin alatsi ne da kafirai, sai ya ce: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, sannan wa nisa'ana wa nisa'akum. Ka ce ku zo mu kira, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, mu kira matanmu, kuma ku kira naku. To da haka wannan shine ka'ida. Bahaushe yayi hikimar zance ya ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da mu a ƙasashen mu lafiya, ya kare mu daga dukkanin fitintunu, ya maido da hankalinmu zuwa ga addininmu, ya ba mu ikon saninsa da kuma yin aiki da shi.
Shi ke kan screen da za mu bibiya, wanda kuka riga kuka sani sa'ilin nan kamar yadda na yi kashe.